Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Daren Farko. Sai haƙuri fa malam, haka halin wasu ne yake, idan bata ga dama ba sai a hankali. Dan Allah kai haƙuri. Azama ta katse shirin da maganarta. Kar ki damu, ba komai, na ce da ita. Allah sarki, anan muka dakata a kashi na ɗaya, sai kuma shige cikin kashi na biyu kai tsaye. Lokaci guda na ji kaina ya fara ciwo, na ji motar tana barazanar kwacewa a hannuna. Na yi sauri na riƙe ta, sannan na kara mata wuta. Ba abin da zuciyata take sai tunani tunanin maganganun da wannan kawar amaryar ta faɗa min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da na ji gabaki ɗayansu suna faɗa a tsorace. Na yi saurin dawowa daga tunanin da nake lokacin da motar da muke ciki kuwa ta yi gefen titi za ta gangara. Na yi sauri na dawo da ita, bata samu nasarar gangarawa da mu ba. Me hakan Abdul? Wannan wani iriyar banzan tunani kake, kana gani za ka halaka mu a wannan ranar? Ango Sadaukin ya yi saurin faɗa idanunsa a zare saboda tsananin tsorata. Na yi sauri na juyo da kaina gun da su suna kawar amarya take, na ga ta ɗora hannunta a ka, duk da ni ma na tsorata, amma sai da na ji wani daɗi. To ku yi haƙuri, tunda dai gashi Allah ya kiyaye ba abin da ya faru, kawai dai tsautsayi ne ya gifta, na ce da su. Malam, tsaya da tukin nan haka. Ba ni kawai na ja motar, tunda na ga kai so kake ka kashe mu da ni da sabuwar amaryar tawa tun bata tare a gidan nawa ba. Ango Sadaukin ya ce da ni. Murmushi kawai na yi gami da taka birki. Nan take ango Sadaukin ya dawo gun da nake ya karɓi motar daga hannuna, ni kuma na koma ɓangaren mai zaman banza na zauna. Ba mu yi wata doguwar tafiya ba muka karaso gurin da muka ware don nuna farin ciki da kuma murnar auren da Sadauki ya yi. Muna zuwa kowa daga cikin abokan angon suka tsatsayar da motocinsu, sannan kowa ya shiga cikin gun. An ƙawata wurin sosai, ya tsaru iya tsaruwa. Kyawawan shuke-shuken da ke gun sun daɗa fito da gurin, kamshin furanninsu sai tashi yake ko'ina. An jera kujeru reres gwanin ban sha'awa. Nan fa kowa ya samu gurin zama ya zauna. Ango Sadauki suka zauna gu ɗaya shi da amaryarsa Khadija. Mubaraka ma ya karaso gun da Adama take zaune ya zauna a kusa da ita. Na samu guri na zauna nesa kaɗan da inda Husna take don gudun wulakancinta. Zuciyata sai ta farfasa take, ni kaɗai kamar wani bakin kumurcin maciji. Duk lokacin da na kai duba na inda Husna take, to kuwa a lokacin za ta haɗa rai, ko da a ce dariya take, to ko za ta daina. Abin yana matuƙar kona min rai idan har ta min haka. To amma ya zan yi? Dole na hakura, tunda tun farko da na fara jin muryarta ta kwanta min a rai. Bayan an gabatowa da kowa abinci da abin sha, sai kuma ɗan Fulani ya tashi ya fara bayani gami da nuna farin cikinsa na samun karuwa da abokin Sadauki ya yi. Bayan ya gama, sai kuma ya zaro takarda daga cikin aljihunsa ya fara bayani da cewa yanzu za mu fara kiran babban abokin ango da kuma babbar kawar amarya. Yana zuwa nan a zancensa sai kawai ya ce muna so Abdul Rahim Yusuf daga gurin ango ya fito, sai kuma Husna daga ɓangaren amarya. Gabana ne na fara ji ya yanke ya faɗi, sai kuma zuciyata ta fara kwakwaran bugu kamar za ta fasa ƙirjina ta fito waje saboda fargaba sakamakon jin sunan Husna da na yi a matsayin wacce aka haɗa mu tare. Hakanan na tashi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Na yi duba da ɓangaren da Husnan take, na ga ta taso tana murmushi, hannunta riƙe da lemun roba. Abin ya yi matuƙar bani mamaki da na ga tana murmushi a haka har ta ƙaraso inda nake ta tsaya. Na buɗe bakina zan fara magana, tun kafin maganar tawa ta fito na yi saurin rufe bakina sakamakon sassanyen ruwan lemun da ya sauka a fuskata. Na dubi jama'ar da ke wajen, abokaina da kuma abokan amarya. Na ga Adama ta ɗora hannunta a kanta cikin mamaki da irin abin da ta ga kawarta ta yi min. Na kuma mai da duba na gaban rigata wanda ya cike sharƙaf da ruwan lemun, sannan na dubi Husna, na ga ta ɗauki kanta daga gare ni kamar wacce ba ita ce ta min wannan irin wulakancin ba. Murmushi kawai na yi, sannan na koma gurin zamana na zauna, na ma fasa maganar. Murmushi kawai Husna ta yi lokacin da ta ga na koma na zauna, sannan ta buɗe zazzakar muryarta ta fara magana. Ba abin da ya dame ta, kamar ma ba ita ce ta jiƙa ni da ruwan lemu. Ta fara da cewa Duk wata godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mamallaki na kuma mamallakin ƙawata Khadija da kuma ango Sadauki. Haka kuma shine ya mallaki manyan abokan ango irin su Mubarak ɗan Fulani, har ma da ɗan matashin saurayin can da ke zaune, wato Abdurrahim. Tana magana tana nuni da hannunta inda nake tana murmushi. Raina yayi bala'in ɓaci da na ga wannan sabon salon wulakancin da ta fara a kaina. Lokaci guda soyayyarta da nake ji ta fara rikidewa, daga ƙarshe ta koma kiyayya. Na ji hankalina ba zai taɓa kwantawa ba, raina ba zai taɓa yin fari ba, har sai na rama irin wannan wulakancin da ta min. Dole sai na fara nuna mata cewa ita fa karamar yarinya ce a ɓangaren iya rashin mutunci. Lokaci guda na tashi daga inda nake, na waje, na bar gurin da nake, na bar wajen da ake taron. Ganin hakan da na yi ya sa Adama tare da Mubarak da suke zaune guri ɗaya suka yi saurin tashi daga inda suke suka taka min baya. Hakuri za ka yi, Malam Abdul, da irin halin Husna, dole sai kana mata uzuri, don wallahi haka take. Yanzu ba ƙaramin aikin ta ba ne ta ce duk a wasa ne kawai, gwada ka take so ta yi. Adama ta ce da ni tana kallo na. Mubarak da ke tsaye ya yi saurin duban Adama da alamun mamaki karara a fuskarsa, sannan ya ce, "Gwadawa fa kika ce, Adama?" "Eh, ƙwarai kuwa, gwadawa, don kuwa ni na san halin ƙawata Husna, sai ta yi wa mutum wani abu da zai bata masa rai, daga ƙarshe kuma ta zo ta ce masa wasa take yi masa." Adaman ta sake faɗa tana wasa da yatsun hannunta. Na dubi Adaman lokaci guda na yi wani fatalwan murmushi mai ɗauke da mugun nufi, sannan na ce, "Ai ko za ta san wasa, don kuwa sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Sai na nuna mata ni ɗin Abdulrahim ne," na ce da su ina kallon su. "Gaskiya wannan kam bai dace a kira shi da sunan wasa ba, don ko ba haka ake yin sa ba," Mubarak ya faɗa. "Gaskiya kam Husna bata kyauta ba, amma dan Allah Abdul kai haƙuri, kuma ina so kiyayyar da kake mata ka juya ta ta koma soyayya," Adama ta sake faɗa. "Shikenan Adama, amma ina so na tabbatar miki da cewa ko mai Husna ta zama a gurina, ko mai Husna ta zamo a gare ni, to kuwa ni ne nan na faɗa miki sai na rama abin da ta yi min, ko da ko matata ta zama." Ni ma na ce da ita. Murmushi kawai Adama ta yi, sannan ta ce, "Dama zuwa muka yi mu baka haƙuri kafin ita Husnan ta zo, don kuwa ni na sani za ta zo ita ma, don haka mu za mu koma." Tana faɗar haka sai kawai ta dubi Mubarak ta yi masa murmushi mai ɗauke da tsantsar so da ƙauna, sannan ta juya domin ta koma. Haka Mubarak murmushi kawai ya yi a gare ni, sannan ya take mata baya. Aiko ba su yi wata doguwar tafiya ba sai ga su sun tsaya sakamakon haɗuwa da suka yi da Husnan akan hanya. Ban san me da me Husnan ta faɗa musu ba, sai kawai na ga sun juyo ga baki ɗayansu sun nufo inda nake a tsaye a jikin motar. Ɓata rai kawai na yi na tsaya ina sauraron zuwansu gare ni, zuciyata cike da bakin cikin abin da Husna ta yi min. "Menene kuma na ɓata rai, jarumin maza?" Na ji zazzaƙar muryar Husna na faɗa lokacin da suka karaso gare ni. Ko kula ta ma ban yi ba, sai ma kawai na sake ɗauke kaina daga gare ta, na koma kallon wani ɓangare na daban. "Dama Abdul, zuwa na yi na baka haƙuri a bisa abin da na aikata a gare ka," Husna ta ce, sannan ta ci gaba da bayaninta da cewa, "A da Abdul, na ɗauka hakan da na aikata ba kuskure ba ne a gare ka, amma sai daga baya na gane bai kamata na yi haka ba. A cikin taron na san na yi kuskure, amma ka yi haƙuri." Hakan da ta faɗa ya daɗa ɓata min rai. Na tuna irin wulakancin da yarinyar nan ta yi min tun a cikin mota har zuwa lokacin da ta kwara min ruwan lemu a fuskata a gaban mutane. Lokaci guda zuciyata ta turnike da bakin ciki. Na ɗaga hannuna na sharara mata mari da ƙarfina har sai da ta je kasa. "Kai Abdul, me hakan? Ai bai kamata dan kare ya cije ka kai ma ka ce sai ka bi shi ka rama ba. Bai dace don wasu na taimaka haka kai ma ka ce sai ka rama ba. Ko ba komai ai kai ne gaba da ita, don kuwa kai ka fi ta hankali tunda kai namiji ne," Mubarak ya faɗa da faɗa-faɗa. Murmushi kawai na yi gami da shafa fuskata kamar ni aka mara. Na kalli Adama da take tsaye, na ga tana kallo na cikin mamaki duk abin da muke, ba ta yi magana ba. Watakila mamakin ganin na mari kawar da Husna take. Na sake mai da duba na inda Husna take har yanzu Tana kasa wanwar, hannunta yana dafe akan kafarta. Ta yi shiru tana kallon kasa. Na san na yi maka laifi Abdul, amma kuma ka yi haƙuri, don kuwa ni ban yi tunanin har ranka zai yi kololuwar ɓaci haka ba. Husna ta faɗa kanta yana kasa. Abdul, ka yi haƙuri tun ɗazu. Abdul, ka yi haƙuri tun da ta zo da kanta ta nemi afuwa. Insha Allahu ya wuce. Amin. Abdul, ka yi haƙuri tunda ta zo da kanta ta nemi afuwa. Don Allah komai ya wuce, ba ma za ta sake yi maka wani abu da zai ɓata maka rai ba. Na ɗauka maka wannan alkawarin. Adama ta sake baki a karo na farko a maganar tamu. Maganar da Adama ta faɗa min ta sa na sako daga dokin zuciyar da na hau. Na ji lokaci guda farin ciki ya mamaye cikin zuciyata, musamman ma idan na tuna cewa ni ma na rama abin da ta min, amma sai kawai na sake ɓata rai, na nuna ban huce ba. Na yi nuni da hannuna inda Husnan take, sannan na ce, wannan shine karo na farko kuma shine somin taɓi a cikin jeren abubuwan rashin mutuncin da na tanada miki, don sai kin gane cewa kin taɓo ni, sai na koya miki hankali, na nuna miki ke karamar yarinya ce a cikin jerin marasa mutunci. Ni kaina maganar da nake faɗa yau sai da ta bani mamaki, domin ban taɓa tunanin zan yi faɗa irin na wannan ranar ba. Gaskiya yau kam na san an ɓata mana. Gaskiya yau na san an ɓata ran abokina, don kuwa tunda nake ban taɓa ganin Abdul ya yi faɗa irin wannan ba. Hakan shine yasa na san gaskiya ranka ya ɓaci. To amma tunda ta nemi afuwa a gare ka, ina ganin kai mata afuwa kawai, don kuwa ta riga ta gane kuskurenta. Mubarak ya kuma faɗa. Na san ka tsane ni Abdul, tsana kuma mai yawa, sai dai ina daɗa neman afuwarka akan ka yi haƙuri, ka yafe min, domin wallahi ba zan taɓa gafartawa kaina ba idan har baka min afuwa ba. Husna ta faɗa lokaci guda kuma ta fashe da kuka kamar wata karamar yarinya. Hawaye ya fara sartu a idanunta yana bin ta kan yar kyakkyawar fuskarta. Ni ko kusa ban tsane ki ba, don kuwa ban ga abin da kika min har ya kai na tsane ki din ba. Kawai dai na fara rama irin abin da kika min ne domin ki ji ko da daɗi, na faɗa lokaci guda. Abdul kenan, a yanzu kan ya dace ka hakura, tun daga ta da kanta a durƙushe a gabanka tana roƙo da kuma neman afuwa. Adama ta sake faɗa. Na dubi Adama sannan na dubi Husna da take zaune kanta yana kallon kasa. Na taka na karasa inda take, na ce tashi tsaye Husna. Ta yi saurin miƙewa. Muka ƙura wa juna ido ni da ita, babu wanda ya kawar da kansa. Har yanzu hawaye ne yake kwarara daga cikin idanunta. Na yi saurin zuwa kusa da ita, sannan na sa hannuna cikin aljihun game da zaro wani ɗan ƙaramin ƙyalle, na fara goge mata kyakkyawan fuskar hawayen fuskarta da ita. Duk da kasancewar ta yi kuka, amma sai da ta yi murmushi wanda ya bayyana kyakkyawan fararen hakoranta sakamakon goge mata hawayen da na yi. Ko tantama ba na yi, na san ta ji daɗi har cikin ranta. Kar ki damu Suna, komai ya wuce, sai kuma a kiyaye gaba, na ce da ita. Kai gaskiya na ji daɗi wallahi da kuka sasanta kanku, domin wallahi kun dace da juna. Yanzu dai fata na abokin faɗa zai koma abokin mutunci, kuma abokin rayuwa na dindindin. Mubarak ya faɗa yana murmushi. Mubarak kenan, aini na fi kowa ma jin daɗi da Abdul da Husna suka shirya. Kaga sai su zama manyan masoya maimakon da da suke matsayin manyan makiya ga junansu. Adama ta ce tana kallo na. Gaskiya na gode Abdul da afuwar da kai min, kuma na ji daɗi. Insha Allahu na daina yi wa mutane irin wannan wasan. Husna ta kuma faɗa. To yanzu ina mai taya abokina Abdul murnar samun budurwa, domin ko ya dace a ce kun so junanku. Mubarak ya faɗa. Mubarak kenan, wa ya faɗa maka Husna za ta so ni? Ai kai ma sanin kanka ne, ajin Husna ya fi nawa. Ko kusa ban kai Husna ta so ni ba, na ce da Mubarak. Kamar yaya ka ce ba ka kai Husna ta so ka ba? Abdul Adama ta tambaya. Eh mana, saboda na san Husna, ko ban tambaya ba, ta fito ne daga gidan manyan mutane masu hannu da shuni. Haka kuma ga ta kyakkyawa kamar Balarabiya, ga ido, hanci gami da ɗan madaidaicin baki. Kin ga kuwa ai ba za ta so talaka iri na ba, na faɗa ta tsigar tsokana. Eh gaskiya ba kai ya kai ba Abdul, Husna yar manyan mutane ce.
To amma sai dai ina so ka gane cewa kuɗi ko kaɗan ba shine matsalar Husna ba. Idan har ta amince tana son ka, to ko babu abin da ba za ta jura ba, Adama ta sake faɗa. Shikenan dai, na gane Abdul bai so ya buɗe bakinsa ya ce yana so na ne, amma idan ba haka ba, ai shi so ba ruwansa da dukiya, kyau ko kuma asali, Husna ta faɗa a karo na farko tun lokacin da muka fara shirar tamu. Ba haka ba ne ba Husna, na ce da ita a taƙaice. Allah sarki, wannan kenan, zan dakata a nan, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kuma huta lafiya.